Ƙungiyar ECOWAS na shirin koyi da ƙasashen AES wajen ƙirƙirar ƙungiyar da za ta yaƙa 'yan ta'adda wanda suke cikin ƙasashen na ECOWAS. Wannan sanarwa tana fitowa ne a yayin wani taro da manya-manyan sojojin ƙasashen ECOWAS suka gudanar a babban birnin Najeriya, Abuja. Wannan taro dai an gudanar da shi ne karo na farko a babban birnin Abuja wanda yake Najeriya. Taro ne na manya-manyan sojojin ƙasashen Afirka wanda an yi tunanin ƙasashen AES in za su tura wakilansu wanda suka kama da Nijar, Mali, Burkina Faso, sai dai kuma hakan bata samu ba. Wa'annan ƙasashe sun ƙi tura sojojinsu wanda za su wakiltar su wajen wannan taro wanda aka gudanar na manya-manyan hafsoshin sojojin ƙasashen Afirka.
A wajen Wannan taro ne shugabannin ƙungiyar ECOWAS in suka fitar da sanarwar cewa suna so su ƙirƙiri wata ƙungiya mai dakarun sojoji 260,000 wadda za ta tunkara matsalar tsaro wanda ya addabi ƙasashen Afirka. Wani al'amari dai ya faru ne bayan sun ga ƙungiyar AES ta ƙirƙiri dakarun sojojinta masu dakarun sojoji 5,000. Wannan tsari dai ƙungiyar ƙasashen AES ne suka fara fitar da shi wajen cewa suna so su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen magance matsalar tsaro wanda ta addabi ƙasashen. Kuma an samu gagarumar nasara akan wannan haɗaka da sojojin ƙasashen AES in suka yi wajen magance matsalar tsaro, domin suna samun nasarori dangane da wannan haɗaka da suka yi, suna kakkaɓe 'yan ta'addan da suke cikin wa'annan ƙasashen na AES. A yanzu haka dai ƙasashen ECOWAS sun fitar da sanarwar cewa suna buƙatar kuɗi wajen tiriliyan 2.5 na kuɗin sefa wanda za su gudanar da wannan gagarumar ƙungiya domin magance ta'addancin da ya addabi ƙasashen
Mutane da dama suna cewa, shin ƙungiyar ECOWAS ta ga alfanun ƙungiyar ƙasashen AES ne kenan wajen yaƙar ta'addanci? Dama wa'innan ƙasashe na AES sun ce sun fita wannan ƙungiya ne domin sun ga ƙungiyar bata da amfani kuma bata da niyyar shirya wani abu wanda zai magance ta'addanci a cikin ƙasashen. Suka koma ƙauye suka ƙirƙiri tasu ƙungiya. Da yake sojoji ne suna da dabarun yaƙi, suka ce za su ƙirƙiri wata ƙungiya wadda take ɗauke da dakarun sojoji 5,000 domin magance matsalar tsaro tsakanin waɗannan ƙasashe na AES guda uku wanda suka haɗa da Niger, Mali, Burkina Faso. Kuma an samu kyakkyawan sakamako tun bayan ƙirƙirar wannan ƙungiya, ana samun nasarori akan yaƙi da ake yi a 'yan ta'adda a cikin ƙasashen na AES. Yanzu kuma kwatsam yayin wannan taro da ƙungiyar ECOWAS ta gabatar a babban birnin Abuja, sai aka ji sun fitar da sanarwar cewa su ma za su ƙirƙiri wata ƙungiya mai dakarun sojoji 260,000, duba da cewa ƙasashen Afirka ne suna da yawa kuma suna buƙatar maƙudan kuɗaɗe domin ƙirƙirar wannan ƙungiya wadda ake cewa. A ɓangare guda kuma wasu sun fara cewa kawai ana son wani salo ne ƙasashen Afirka su zuba kuɗi a wannan ƙungiya ta ECOWAS domin a tattare kuɗin ba tare da an ƙirƙiri wannan ƙungiya ba. Mutane da dama suna cewa wannan kawai wani sabon salo ne na yaudara da ƙungiyar take so ta yaudari ƙasashen da suke cikin wannan ƙungiya.
Yanzu haka dai masana sun tabbatar da cewa ƙungiyar ECOWAS na koyi ne da ƙasashen AES wajen ganin cewa duk abin da ƙasashen AES suka yi, ita ma wannan ƙungiya ta ECOWAS tana gani abu ne mai alfanu, tana ƙoƙarin gudanar da shi. Don haka wannan ƙungiya kuma a yayin wannan taro ta sake fitar da sanarwar cewa a shekarar 2027 ita ce shekarar da za a ƙaddamar da kuɗin ECO, wanda an jima ana magana su shekara da shekaru ana magana wa'innan kuɗaɗe na ECO. Yanzu dai bayan an sake ma ƙungiyar ECOWAS sabon shugaba, shugaban ƙasar Saliyo, a yanzu haka dai ya tabbatar da cewa a shekarar 2027 ita ce shekarar da za a ƙaddamar da kuɗaɗen ECO wanda ya haɗa na cikin ƙasashen ECOWAS ɗin. Bayan kuma sun ji cewa ƙasashen AES ma suna shirye-shiryen gudanar da kuɗaɗensu domin mamaye duk wasu abubuwa wanda ya shafi yankunansu domin zama da ƙafuwansu
daram. Wayannan abubuwa guda biyu da ƙungiyar ECOWAS take yunƙurin yi shine tabbatar da cewa lalle ƙungiyar ECOWAS tana bibiyar ƙungiyar AES sau da ƙafa wajen ganin wa irin ayyuka ne suke gudanarwa domin ci gaban ƙasashensu. A yanzu haka ƙungiyar AES ta zama wata ƙungiya wadda kowace ƙungiya a duniya za ta so ta yi koyi da ita domin kawo ci gaba a cikin ƙasashe.
Amma akwai wani ƙalubale da ƙungiyar ƙasashen ECOWAS za ta fuskanta wajen ƙirƙirar buga kuɗin ECO, domin cewa an tabbatar da cewa idan ba da waɗannan ƙasashen guda uku ba na AES, kuɗin ba za su samu daraja ba kuma ba za su samu yin ƙarfi ba, duba da cewa duk cikin ƙasashen wannan ƙasashe guda uku su ne suke da arzikin da zai sa waɗannan ƙasashe su bunƙasa, waɗannan ƙasashe su yi kuɗi, kuma waɗannan ƙasashe kuɗin da za a ƙirƙira ya yi ƙarfi.
Duba da cewa duk cikin manya-manyan ƙasashen Afirka, wa'innan ƙasashen guda uku, Nijar, Mali, Burkina Faso, suna cikin ƙasashen da suke da ma'adanan arzikin ƙasa, wanda wa'innan ma'adanai su kaɗai ne idan manya-manyan ƙasashen Turawa suka zo saye, ƙasashen suka ce ba za a saye su ba sai da kuɗin su na cikin ƙasarsu, hakan ne kawai zai sa a ga wa'innan kuɗin suna da daraja a idon duniya.
Masana sun tabbatar
Da cewa ko da ECOWAS ta ƙirƙiri kuɗaɗenta, idan dai ƙasashen AES su ma suka ƙirƙiri kuɗaɗen su, to kuɗin ƙungiyar ECOWAS zai zamantowa asara babba, domin kuɗin ba za su yi daraja ba, kuɗin ƙasashen AES za su fi su daraja, duba da cewa ƙasashe ne wanda suna da tattalin arziki wanda manya-manyan ƙasashen duniya za su buƙaci sayan wa'innan kayayyakin, kuma idan suka ce ba za a sayi wasu kaya ba sai da kuɗinsu na ƙasarsu, don haka dole ne ƙasashen duniya su yi canji domin sayan irin wa'innan kayayyakin. Wannan abin ne zai sa kawai wa'innan kuɗaɗe su yi daraja a idon duniya. A ɓangare guda kuma, ita kuma ECOWAS tana fama da cewa idan ta ƙirƙiri wa'innan kuɗaɗen ba su yi daraja ba, ta tafka babbar asara, duba da cewa kuɗin za su iya faɗuwa kamar kuɗin naira yadda kuɗin Najeriya suke a yanzu haka a idon duniya. ECOWAS dai tana cikin babbar barazana, don haka a kowane lokaci take nuna sha'awar cewa waɗannan ƙasashe guda uku na AES su dawo cikin ƙungiyar domin a yi tafiya tare, a gudu tare, a tsira tare. Su kuma waɗannan ƙasashe na AES sun tabbatar ma duniya cewa ba za su taɓa komawa cikin ƙungiyar ECOWAS ba. Amma idan wata ƙungiya daga cikin ƙungiyar ECOWAS tana son dawowa cikin ƙasashen AES, ƙofar su a buɗe take, za su shimfiɗa ma wannan ƙasa sharaɗi, idan ta ga za ta iya zama a cikin ƙungiyar tasu ta AES. Sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS ya nuna sha'awar shi sosai na dawowar ƙasashen AES a cikin ƙungiyar ta ECOWAS, inda yana buƙatar ganin cewa waɗannan ƙasashe guda uku sun dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS domin a yi tafiya tare. Su kuma waɗannan ƙasashen sun jaddada cewa ba za su dawo ba, hakan kuma zai kawo babbar cikas ga dukkanin wani aiki da ƙungiyar ECOWAS take so ta gudanar idan dai har babu waɗannan ƙasashe guda uku na ƙasashen AES. Domin ƙasashen ga guda uku suna da matuƙar mahimmanci a cikin ƙungiyar ECOWAS, don haka kuke ga a kowane lokaci ƙungiyar ECOWAS tana jajircewa, duk wani sabon shugaba da aka naɗa na wannan ƙungiya za a ba shi umarnin cewa ya yi iyayen shi wajen ganin ya dawo da waɗannan ƙasashe guda uku na ƙasashen AES cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, domin yana da alfanu a ce duk tahiyar da za a yi a cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS akwai ƙasashen ga guda uku wanda suka haɗa da Niger, Mali, Burkina Faso, domin su ne ƙasashe wanda suke da tattalin arziki. Duk abin da za a ƙirƙira a cikin ƙungiyar ta ECOWAS, idan dai aka ce babu waɗannan ƙasashe, to abun ba lalle ba ne ba ya yi tasiri kamar yadda ake buƙata. Kamar waɗannan kuɗaɗen da ake so a ƙirƙira, an tabbatar da cewa idan dai har aka ƙirƙire su ba tare da waɗannan ƙasashen guda uku ba, to lalle ba za su yi ƙarfin da ake buƙata ba. Kamar yadda muka shaida muku a farkon wannan bidiyon, waɗannan ƙasashe guda uku su ne suke da tattalin arziki wanda manya-manyan ƙasashen duniya suke buƙata, wanda ya haɗa da uranium, gold da kuma zinariya da duk wasu abubuwa wanda ake ƙere-ƙere na duniya, ana samun su ne tsakanin waɗannan ƙasashen guda uku, Niger, Mali, Burkina Faso. A yanzu kuma waɗannan ƙasashe idan suka ce ba za su sai da wannan dukiyar tasu ba da kuɗin ECO wanda ake shirin ƙirƙira na ECOWAS, kaga hakan zai ƙara karya darajar waɗannan kuɗaɗe, kuma musamman idan su ma suka ƙirƙiri nasu kuɗi, kuɗin su ne kawai za su yi daraja, kuɗin ECO za su zama kawai an dai ƙirƙire su ne a banza ba tare da an ci alfanun su ba. Don haka ne waɗannan ƙasashe a koda yaushe suke ci gaba da lallaɓa waɗannan ƙungiyoyi na ƙasashen AES su dawo cikin ƙungiyar domin a sake zama a duba lamarin. Su kuma sun ce wannan ƙungiya fa sun barta ne saboda ba ta bin dokokin abin da aka shimfiɗa a wannan ƙungiya. Kada ku manta kuna sauraron wannan labari daga tashar ku ta Nijar Labari TV. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan sabuwar badakalawa da ta taso tsakanin ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar ƙasashen AES. Kar da ku manta ku danna mana alamar like da subscribe, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa binciko muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na AES. Sai mun gama a cikin wani sabon shiri.